Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wani ƙauye, mutanen ƙauye wani abin al'ajabi ya same su. Idan suka je rijiya, suka zura guga domin su ɗebo ruwa, wani abu a cikin rijiyar sai ya yanke gugar. In wannan ya zo ya sa, shi ma in ya sa gugarsa, sai wani abu a cikin rijiya ya yanke gugar. Gaba ɗaya hankalin mutane gan ƙauye ya tashi, domin ana ruwan sha yana nema ya gagara. Duk wanda ya zura rijiya a guga a rijiya, kawai sai wani abu ya yanke igiyar gugar a ciki. Aka zo aka zauna aka tattauna, sai aka ittifaki cewa a samu wani mutum guda ɗaya a zira shi cikin rijiyar ya shiga ya gano me yake faruwa. Aka yi ittifaki, aka samu wani mutum ya ce ya yarda zai shiga. Aka zo bakin rijiya aka ɗaɗɗaura masa igiya, ana ƙoƙarin zira shi, sai ya ce to su waye da waye za su riƙe igiyar? Sai aka ce da wane da wane da wane. Da ya duba sai ya ga babu ɗan uwansa a ciki, sai ya ce a'a, a nemo min ɗan uwana ya zama yana daga cikin wanda za su riƙe wannan igiyar. Aka ce habawa ne, waɗannan mutane ƙarfafa masu ƙarfi ai sun isa. Ya ce a'a, shi dai a kawo ɗan uwansa a saka. Aka je aka nemo ɗan uwansa aka saka a cikin wanda za su riƙe abin nan. Ana zira shi sai ya tarar da ya shiga cewa ashe wani baƙin biri ne ya faɗa ciki, yayi yayi ya fito ya kasa. Suna zira shi kawai sai suka fara jin facal facal, kacau kacau, ana ta rigima faɗa. Kowa da ya tsorata, amma an riƙe igiya gam, an riƙe, an ƙi a saki igiya. Can ya ce to kuja, ya samu ya yi nasara, ya danne kan birin ya riƙe kafafunsa. Ana janyowa, ana janyowa, sai da aka kusa fitowa sai ya cillo birin ya jeho shi waje. Yana jehowa waje, mutane suka riƙe giya, sai suka ga ga wani bakin abu daga cikin rijiya ya tunkaro su. Kawai sai suka sake igiya gaba ɗaya suka gudu. Amma wannan ɗan uwan nashi shine ya ƙi ya sake wannan igiyar, ya riƙe ta gamgam, saboda yana jin cewa akwai ɗan uwansa a ciki, in ya sake ɗan uwansa zai hallaka. Allahu akbar. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan kisa shine ɗan uwa jigo ne, ɗan uwa garkuwa ne. Kar ka yadda wani ya shiga tsakaninka da ɗan uwanka. Kar ka yadda saɓani na yau da gobe su shiga tsakaninka da ɗan uwanka. Kada ka yadda wata maslaha ko wata buƙata ta shiga tsakaninka da ɗan uwanka, domin duk duniya baka da wanda ya fi kusa da kai kamar ɗan uwanka. Ku duba ku gani, inda ba dan ɗan uwansa ya shiga ciki ba, da da aka saki igiyar da ya koma, watakila kuma ya fada ya mutu ko ya ji ciwo. Allah maɗaukakin sarki ka ƙara mana ƙarfin yan uwantaka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.